Kafin mu ce komai, bari mu fara kallon wannan bidiyo na ɗan marigayi Sarkin Gobir wanda aka sace su tare, sannan aka kuɓutar da shi a daren jiya.
Wallahi Aminu Buza sun kace mana shi ba su kwangila su kama sarki. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su faɗi, ni ce wa baka ji a ce ka ga siyasa ta aka sani. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu su, an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma mun ka azama tara in baka ba da ba zai kawo nashi kuɗi. Kuma ga nan.
Idan kun saurari wannan bidiyo da kyau, za ku ji ya ambato sunan wani fitaccen ɗan siyasa a yankin na jihar Sokoto wanda ya ce shi ya sa aka yi garkuwa da su. Wannan ba wani abun mamaki ba ne, tunda dama an sha zargin cewa harkar rashin tsaro a wannan yanki na arewacin Najeriya akwai siyasa a ciki. Ko kafin wannan ma, a 'yan makonni da suka gabata an tuhumi wani ɗan majalisa a jihar Sokoto da hannu dumu-dumu kan wata aikan garkuwa da mutane da aka aiwatar. To idan wannan ma ta kasance akwai hannun wani ɗan siyasa a ciki, abin ba zai zo da wani mamaki ba. To amma me yasa suka kashe shi? Ni wasu suka fara alakanta cewa kashe sarkin yana da matuƙar alaƙa da wannan fallasa da wannan yaro ya yi. Wataƙila idan sarkin ya fito da ransa, abubuwa su iya kwaciɓewa. A mahanga ta masana harkar tsaro kuwa, kamar yadda BBC Hausa ta tattauna da Kabiru Adamu, wani ƙwararre kuma masani a harkar tsaro, ya bayyana cewa su fa waɗannan 'yan bindiga yanzu burinsu shine su kafa wata daula tasu ta kansu, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba muddin akwai sarakuna. Saboda haka a ganin masanin, wannan kashe sarki da aka yi yana da alaƙa da ɗauki ɗaiɗai da suke so su fara yi wa sarakuna domin su samu su cimma burinsu na kafa waccar miyaguwan daula tasu.
Gaba da fitowa kan rahotannin kisan mai martaba Sarkin Gobir na garin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, da 'yan bindiga suka yi. A farkon makon nan ne muka kawo muku labarin yadda aka nuna sarkin a wani bidiyo da 'yan bindigar suka saki, inda suka nuna shi cikin mummunan yanayi yana roƙon gwamnati ta taimaka ta biya kuɗin fansar da aka nema don ceto rayuwar shi da ta ɗansa da aka sace su tare. Masarautar Gobir ta tabbatar wa BBC da rasuwar sarkin a hannun 'yan bindigar. Dangane kuma da wannan batu, Imam Sale ya tattauna da Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting, inda ya masa ƙarin bayani kan bayanan da su suka samu.
Bayanan da muka samu daga ɓangaren wayanda muke tuntuɓa a jihar Zamfara, Shinkafi kenan, da kuma garin Sabon Birni, haka ɗin ne. To amma har yanzu dai babu wanda ya ce ga gawarsa. Kasan ko da aka kama shi tare da ɗansa aka kama shi. To wayanda suka ce su yi magana ɗan su suke cewa haka, amma dai dukkan har yanzu babu wanda ya ce an ansu gawansa ko an yi mai jana'iza.
Su 'yan bindigar da suke riƙe da shi sun tabbatar da cewa ya mutu ne bisa bayanan da kuke samu?
Waɗanda muka san cewa suna tuntuɓan su, akwai yarda da amincewa tsakaninsu, to lallai mun yi magana da su kuma sun ce mana sun yi magana da su, sun tabbatar da rasuwar shi sarki.
Ban sani ba, kun samu wani ƙarin bayani ne kan yadda shi mai martaba ya rasa ransa?
To akwai bayanai da ke nuna cewa su waɗanda suka kame shi ɗin sun so a yi musayan prisoner, wato akwai 'yan uwansu wayanda bayanai ke nuna cewa sun dawo daga aikin haji aka kama su. To cikin buƙatar da suka gabatar sun ce dole ne a saka musu wannan 'yan uwan, ma'ana ba wai kuɗi ba ne kawai suke so, har da musayan irin wannan. To ita kuma gwamnati ta ce ba za ta yi wannan ba. To wannan abu ne mai sarƙaƙiya don akwai dokar ƙasa da ƙasa wanda kusan ya hana haka ɗin. To in dai haka ne, akwai buƙatar gwamnati ta diba ta gyara wa irin wannan don gudun irin haka ya ci gaba da faruwa.
Dokta, mutanen da ake sace 'yan uwan nasu na tsintar kansu a wani yanayi na gaba kura baya sayaki, ko ka biya kuɗin fansa ko kuma ka rasa ɗan uwanka, domin su mahukunta suna ganin kuskure ne biyan kuɗin fansa. Shin me ya kamata mutane su yi ne?
Tun da majalisa ta hito da wannan batu na cewa za ta hana, kuma ta zo ta hana ɗin batun bayar da kuɗin fansa, muka kawo shawarar cewa idan har za a yi haka, idan lokacin da ta gaza aka samu irin wannan, to ya zan 'yan uwan shi mamacin na iya kai gwamnati ƙara don hakkinta ne, kuma wannan hakki ne wanda ke cikin kundin tsarin dokar ƙasa, amma dai bata yi ɗin ba. To muna bayar da shawara in aka zo gyaran dokar, kamata a saka wannan a ciki don ko diya ko wani dai abu wanda zai nuna cewa ba wai ita gwamnati ita kaɗai za ta hana ba, to akwai hakki a kanta na ita ma ta kare.
An sha sace sarakuna da dama a baya. Kamar shin 'yan bindigan nan me suke so su nuna ne, dokta?
To akwai daga cikin ɓangaren gwamnati Waɗanda suke da fahimtar cewa cikin burin da waɗannan 'yan bindigan suke da shi har da na kawar da sarakuna. Dalilin ku da suke cewa haka, cikin burinsu har da niyyar kafa misali nasu daula, to babu yadda za su yi su cimma wannan burin ba tare da sun kawar da sarakunan ba.
Kenan idan na fahimce ka, su kansu sarakunan suna cikin haɗari kenan?
Ba shakka suna cikin hatsari, kuma muhimmin abu shine su fahimci cewa suna cikin hatsari, su ƙara inganta irin tsaron da ke tattare da su. Duk wuri inda yake zuwa, babu inda suka fi kasancewa suna da rauni, tsaron suna da rauni kamar in suna tafiya tsakanin wurare. Daga abin da ya kama da na Maradun da kuma na Ƙaura Namoda da sannan shi wannan ai duka akan hanya ne, sun taso daga wani gari za su je wani gari. To kamata ya su inganta tsaro na har dai in suna tafiya tsakanin wurare irin haka.
To yanzu me kamata jama'a su ɗauka kenan don kare kansu? Mutane da dama a gari na bayyana ra'ayin cewa yanzu fa lokaci yayi da mutanen gari za su haɗa kai su ɗauki mataki domin kare kansu. Wasu na ganin cewa me zai sa mutane ba za su haɗa kai su nemi makamai domin su kare kansu ba, idan har waɗannan miyagun mutane wanda suke da rai ɗaya kamar yadda kowa yake da rai kwalle guda ɗaya sukan sadaukar da shi su sayo miyagun makamai domin su walaƙanta mutane, babu abin da zai hana su ma jama'a su nemi hanyoyin da su kare kansu, ko da kuwa ta mallakan waɗannan makamai ne.
To jama'a, 'yan kidnapping dai sun kashe sarkin Gobir, wanda kowa ya sani, sai da suka mai bidiyo bayan sun gama bashi wahala suka yi posting, kowa gani, duniya ta gani, yanda ƙarshe dai sun kashe shi. To Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. To amma matasa na wannan yanki, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Niger da inda ban ambata ba, a matsayinku wa'inda kuke da matasa masu jini a jika, kun kai kukanku wa gwamnati ta ƙi ta saurare ku, kaga dasmin tana da interest a kai kenan. Ko me ya kamata ku yi? Sai ku gudu? Wallahi gudu ba na namiji ba ne. Ka juya baya a harbe ka, wallahi kai ba namiji ba ne. A harbe ka a ƙirji a nan ka mutu ta gaba ba ta baya ba, wallahi shine ka kai namiji. Amma ka daina amsa sunan kai matashi ne namiji in dai ba za ka iya tunkarin wa'annan mutanen ba da suke ci ma zarafi, suke kaskantar da iyalanku, suka kore ku a inda za ku yi noma, gidajenku suka kore ku, suka hana ku sakat, kun gudu cikin gari, still sun bi ku cikin gari, suna muku ɗauki daidai, su ɗauki iyalanku da 'ya'yanku su je su yi zinace zinace da su a cikin jeji, in sun ga dama su kashe su, in sun ga dama su dada su, in sun ga dama su nemi kuɗin fansa. Irin rayuwar da kuke yi kenan. Nawa kake da shi? Ka tara ka sai bindiga kai ma, ka tara ka sai makami, ku haɗa kanku a kashe 7,000, 3,000 su dawo. Ya fi wannan kaskancin rayuwar da kuke yi. Amma kun tsaya sai dai a ringa ku ana kashe ku kisan wulakanci. Ku haɗa kai ku sai bindiga, ko da bindigan ba za ta ishe ku ba, ku haɗa da wasu makaman. Eh, da ku mutu, tabbas za a mutu. Amma da mu je muna irin wannan banzan mutuwan wulakancin, na rantse da Allah gwanda a ce a filin daga ne an harbe ni ta ƙirji, a ƙirji ko a ciki ko a fuska, ina tunkaran maki, ko kuma a banza wani matsiyaci wanda bai da imani ya mun kisan wulakanci wanda ba zan iya yin komai ba. To na rantse da Allah duk wani matashi da yake wannan yankin Kaduna, Niger, Zamfara, Kebbi, Sokoto da sauran garuruwan da ban ambata ba, in dai za ku zauna irin wannan rayuwar da ku yi, to haka za a ringa ɗaukan ku ɗaya ana kashe ku, ana wulaƙanta ku, yunwa na azabtar da ku. Gwanda ka tunkara mutuwa ta gaba, ka san cewa ka mutu namiji wallahi. Amma wannan abun kunya ne. Kuma na rantse da Allah idan kun shirya ku gayyace mu, za mu zo. Ku aika leta ku gani ko ba za a zo ba.